Komai nisan jefa ƙasa zai dawowa. Komai nisan jefa ƙasa zai dawowa. Ina ta rayuwa mai ɗauke da damuwa. Ga kishin ruwa, abinci masai na yi garuwa. Me ke faruwa? Me ke faruwa? Duka rashin uwa ne ya sani cikin ɗimuwa. Ga kishiyar uwa guya babba marar tausayi. Zafi cikin sanyi za ta tada ni kowanne yanayi. Sannan ba ta sona kuma kullum sai ta yi buguna. Wata rana ba mahanan ki sani shi Allah yana nan. Sabi na gun sarrafa gwani na sarkin iyawa. Sarkin adalci kenan ya fi kowa ƙwarewa. Komai nisa, nisan jifa, ƙasa zan
Salamu alaikum.
Ke, zo nan, zo nan! Shi ne saboda tsabagen iskanci na aike ki tun ɗazu ki je ki ɗebo ruwa, sai yanzu tun safe sai yanzu ka kawo min ruwa nan gidan.
Gidan su Sabira na tsaya na ci abinci.
Saboda kwaɗayi ya ce ke gidan saboda gidan ubanki babu ko?
A'a, ba haka ba ne. Kawai dai na san ko na dawo ba samu zan yi ba, shi yasa na tsaya na ci a can.
Ye, lalle wuyanki ya isa yanka, amma ba laifinki ba ne. Halin wannan uwar taki kika na tsiya da mugun kwaɗayin abincin gidan mutane.
Ki yi haƙuri inna, ba na jin daɗin irin yadda kike magana akan ummata.
An faɗa an kuma zage ta, ya zaki ko zaki rama ne? Shararriya? La ilaha.
Assalamu alaikum.
Saboda ni ke ne, shi ne zaki jika ni? Zaki ma rashin mutunci ko?
Me yake faruwa?
Mai gida, kana kallon yarinyar nan saboda wai ta tafi tun safe ta ga ruwan da ta samo tun safe muna son ɗora girki, yarinyar na wai ta tafi wajen neman ta faɗa ni da yarinyar na har da burguɗa mun baki. Shi ne ta kwara mun ruwa a jiki. Shi ne haka zagi na ta yi wallahi mai gida.
Zagi? Saboda rashin mutunci? Kika zage ta? Ba na son rashin mutunci. Saboda baki da kunya. Ita ba matsayin uwarki take ba, har za ki zagi a gare ta?
Baba, kai ma mari na ka yi?
Eh, an yi matuƙa ba za ki zauna lafiya da mu ba. Ki ba abin da muke so, wallahi kaɗan ma kika gani.
Ba komai, komai za ya shuɗe. Ba komai, komai mai wucewa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Abba, ɗazu ranka ya ɓaci, har ka ɗaga hannu ka mare ni. Na ɗauka a duniyan nan babu wanda zan kawo ma kuka na ya share min hawaye sai kai Abba. Amma yau ka mare ni cikin fushi ba tare da laifina ba. Ban watsa wa Inna Asiya ruwa da gangan ba. Hasali ma ita ta mare ni har botikin da ke kaina ya faɗi.
Ruwan ya jiƙa ta. Abba, ka yi min tarbiyyar da zan girmama kowa, zan girmama na gaba da ni. Balantana ma ita da take a matsayin mahaifiya a wurina. Abba, ranka ya ɓaci, ka yi haƙuri.
Ke, Dija. Ni ne ya kamata in nemi afuwarki bisa yanda na yanke hukunci ba tare da na yi bincike ba. Na san kina cikin damuwa, amma ki yi haƙuri, ki yafe mini.
Ba kai min komai ba, Abba.
Dija.
Na'am, Abba.
Na san kina cikin damuwa, amma ina fatan za ki ci gaba da haƙuri, kuma ina fatan duk wani abu da ya dame ki za ki same ni ki gaya min don mu ga yadda za mu yi maganin abin. Ki kuma yi haƙuri fa.
Insha Allahu, Abba.
Allah ya miki albarka.
Amin, Abba.
Na daina nisan kiwo in so bai zama amsa ba, a zuciya ya zauna mun yana taɓa mini ruhi.
A lokacin da Inna Asiya ta zo min da tayin tafiya birni, na yi murna sosai, na ɗauka Allah ne ya karɓi addu'ata. Zai sauya min rayuwa. Ashe zan faɗo wata ƙazantacciyar rayuwa mai ƙasƙanci, mummuna, mai haɗarin gaske.
Ba komai, komai mai wuce.
Yau gani a wani gari tare da baƙin fuskoki inda ban san kowa ba. Ba ka gane na banza, ba ka gane na gari, ba ka gane wanda zai cutar da kai, ballantana ka guje masa.
Komai nisan jefa.
Ki yi haƙuri, ki daina kuka. Hakika rayuwarki tana cike da wahalhalu da ababen tausayi. Amma insha Allah na yi miki alkawari, daga wannan ranar ba za ki ƙara shiga mugun hali ba.
Nisan jifa komai. Yaya zanye ne? Kuka zanyo.
Ki ce an kai ruwa rana da yarinyar nan.
Ina baka labari, jiya an kai ruwa rana. Yarinyar nan ta yi mirtsisi ta ƙi tafiya. Magajiya ta kira ɗan Habu. Ya zo ya ɗauki yarinyar nan ya yi mata ɗaukan amarya. Daga ƙarshe in gaya maka ta yi mashi mugun ramtsa a kai da kwalba.
Kai, ta mun daidai ɗan Habu. A wannan gaya ina gaya miki ɗan wahala ne. Haka nan fa ina ji ina kallo ya hana ni shigowa ɗakin ki.
Shine fa yanzu in gaya maka magajiya ta kasa zaune ta kasa tsaye. An ba zama nemo yarinyar mutane.
Insha Allahu ba za su ganta ba.
Ba ma za su ganta ba.
Yanzu kin san ya zai? Bari na shirya sai mu fita.
To yayi.
Salamu alaikum. Hajiya.
Wato wayar tawa ce ba za ki ɗaga ba? Da ni ke zancen.
Oga, lafiya ko yau na ga kai shiru haka?
Allah ka je kai aikin da yake gabanka.
Allah wuce zuciyarka, oga.
Assalamu alaikum. Faizu, ya aiki?
Wallahi oga, mun aiki muna taɓawa.
Masha Allah, Allah ya taimaka. Abokina, Safiyanu.
Menene kuma?
Da Allah idan ba za ka damu ba, ina so mu yi wata muhimmiyar magana ce.
Wata irin magana ce za mu yi kuma?
Magana tana da muhimmanci, idan ba za ka damu ba mu keɓe mana.
Wai bar wannan aikin, ka samu wancan kayan stones kawai.
Yau oga fa akan tsinin su yake fa. Baƙon nasa ma bai bari ba. To.
Abokina, don Allah ka yi haƙuri akan abin da na yi maka ɗazu. Wallahi rashin sani ne. Na ɗauka kana da masaniya akan ɓatarta.
Amma tunda na faɗa ma ban san inda take ba, ai ya kamata a ce ka fahimce ni. Na faɗa ma ban san inda take ba, ban san inda take ba.
Ka yi haƙuri, ni ma rashin sani ne. Abin da zuciyata take bani kamar kana da masaniya saboda halin ko in kula da ka nuna na ɓatar yarinyar nan.
Amma ya kamata a ce ka fahimce ni. Inda na san inda take, me zai hana ni faɗa maka? Me nawa a ciki? Zan faɗa maka mana.
Yanzu dai ka yi haƙuri tunda na baka haƙuri.
Shikenan, ba komai, ya wuce. Ya maganar yarinyar nan ne wai?
Eh, ta bani labarinta, amma yanzu zan je na ɗauke ta na sa ta a mota ta tafi garinsu.
Gaskiya dai ya kamata ka je ka sata a motar, saboda zaman mu da yarinyar nan gaskiya ba alkhairi ba ne.
Zan yi kamar yadda ka faɗa insha Allah. Amma in Allah ya yarda zaman mu da ita zai iya zama alkhairi tunda ba mu da wani mugun nufi a kanta.
Ko ma dai menene ne, kawai ka sata a motar ta koma garin su.
Insha Allah zan yi haka. Ka yi haƙuri, ni yanzu zan koma gida. In ka dawo ka same ni.
Shikenan, ba sai na shigo.
Na gode. Yanzu me kike shirin yi idan kin koma gida?
Zan sanar da mahaifina abin da ya faru. Sannan kuma zan roƙe shi ya ɗaura min aure da Musa, ko na huta da wahalar da nake sha a gidanmu.
Me ke faruwa?
Waye kuma Musa?
Saurayina ne, a garinmu yake kuma muna son juna.
Nisan jifa ƙasa zai dawo, ƙasa zai dawo.
Ya dai? Na ga kamar yanayinka ya canza?
Ba komai.
Haya, komai nisan jifa zai dawo. Komai nisan jifa zai dawo, mu kiyaye kar mu aikata mummuna. Komai nisan jifa zai dawo. Rabbi ta bara tsare mu da dukan kunci, ko wata damuwa da za ta hana bacci. Har shekar ya furta kalma mai ɗaci, kukan kurciya jawabi daga zuci. Rabbi halaliya muke so ga abinci, kai mana kariya da aikin ganganci. Kar hannu ya ce sai ya tona muruci, Rabbi tsare ni kar ka bar ni da mummuna. Komai nisa na jifa zai dawo, in tsuntsu ya ja ruwa kan shi ya jawo. Ba a haihuwar gyaɗa ba ta da bawo, kyan tafiya a bar gari kuma a dawo. A ruwan damuna kwari dole kawo, mai aika na ce ka dage bin sawo. Mai kwaɗayi shi yake yoye yawo, ruɗin duniyar gashi ne tsorona.
Ga ruwa ka sha. Aha.
Kana irga kuɗin aurenka ne?
Wallahi kaman ka sani. Ai duk ranar da kuɗi na suka kai kuɗin aure, to a ranar zan tafi birni in to da Dija na a ɗaura mana aure.
Allah dai ya nuna mana wannan lokaci.
Amin ya Allah. Saboda ba na son lokaci ya ƙure ni. Shi yasa kaga na dage, saboda ba na son labari ya zo ya canza.
Kana tsoron kada wani ya zo daga birni ne ya ƙwace maka ita?
Kamar ka san abin da nake tsoro kenan. Kada a ce ina nan ina ta ƙoƙari na, ita ma a can birni wani yana ta ƙoƙarin cire ni a cikin zuciyarta.
Kai. Ai insha Allah abokina kai zaka auri Dija.
Amin ya rabbil alamina. Ai ko ranar da ina cike da farin ciki.
Kaga mu samu fa mu shiga kasuwa. Zama a nan ba zai mana ba.
Hawar Allah.
Kwarai kuwa, mu fasa kawai mu je mu ga ya ake ciki. Ko ya ka gani?
To ba matsala.
Yawwa.
Neman aure a yau ba shi da sauƙi.
Kai.
Da ba dan ba da na ce naƙi. Na yi gwagwarmaya akan neman haƙi. Babu dare babu rana.
To yanzu inna, wace hanya zaki bi wajen faɗa masa?
Zan je har gida in same shi. Mu yi magana, domin Dija amana ce a gare ni. Idan na bar wani abu ya cutar da ita, Allah ba zai bar ni ba. Ko da ike aikin gama ya gama. Sai dai Allah ya fito da ita daga rayuwar da suka saka ta.
Amin inna. Amma ni dai wallahi tun da na ji maganar nan, zuciyata ta kasa samun nutsuwa. Gabana sai faɗuwa yake, inna.
Allah sarki, ai dole ki ji tausayinta, domin Dija kaman 'yar uwa ce a gare ki. Dole duk abin da ya same ta ba za ki ji daɗi ba.
Haka ne inna. Amma inna, wani irin ƙiyayya ne Baba Asiya take wa Dija da har za ta iya sayar da ita ga wasu don a yi karuwanci da ita?
Sabira, mata suna iya yin komai akan abokanan zamansu. Domin na tabbata ƙiyayyar da take ma uwarta ne ya shafe ta.
Allah sarki Dija. Allah ya fitar da ke a wannan baƙar rayuwar mai muni.
Amin, addu'an da ya kamata kenan mu yi mata. Kuma zan je in samu Malam Kamilu in sanar da shi abin da yake faruwa.
Komai nisan jifa, komai nisan jifa.
Yawwa ma Rabiu. Na'am. A kafe ɗin da kake da shi, wanne ne mai sa ƙarfi da kuzari?
Shine Rizoli Cafe. Ina da Rizoli Cafe Creamer, kuma ina da normal Rizoli Cafe, kagan shi. Shi ke sa kuzari da kuma karsashi.
Shi na fi buƙata. Zuba mun kofi ɗaya a leda.
An gama. Rizoli Cafe, ɗaya tamkar da goma don wartsakewa, kuzari da kuma motsa.
Ne naku Abubakar Muhammad Sadiq, wanda aka fi da Sadiq Pharmacy, mai cibiyar nan Gamji Islamic and Herbal Drugs Nigeria Limited. Wannan cibiya na ba da maganin ciwon suga wanda aka fi da diabetes, ko hawan jini wanda aka fi da hypertension wanda yake shanye gefen jikin mutum. Sannan muna ba da maganin ciwon hanta wanda aka fi da hepatitis B ko C ko D ko E. Sannan muna ba da maganin kidney, irin kidney infection ko kidney stone ko kidney inflammation, shine ciwon koda. Sannan muna ba da maganin abin da ya shafi HIV, wanda wasu ke ganin cewa ba shi da magani, shi ma yana da magani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ma anzalallahu min da illa anzalahu shifa. Kai hatta sihiri muna ba da maganin shi, kai hatta wannan Matsala da yake hana aure AS da AS, muna ba da maganin shi kuma yana canjawa ya koma AA, a yi aure bi iznillahi ta'ala. Da dai sauran mugayen cutuka wanda lokaci ba zai bar mu ambace su ba. Wannan shine lambobin da za a same mu ko da yaushe in an kira ko a WhatsApp, insha Allah kuma magani zai samu mutum a duk inda yake a faɗin duniya.
The great Nigerian student! I want to hear! Yeah. I want to vibrate! Vibrate! I want to vibrate! Vibrate! I want to talk! Talk. I want to talk! Talk.
Hooray!
Selfie!
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta murna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ba ni da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankalina ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosoap mana!
Kina so ki ce Dorosoap data?
Kwarai kuwa, Dorosoap data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Dorosoap. Dorosoap kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap, ba mu da na biyu.
Matasa su ne ginshiƙin al'umma a kowane ƙarni da kuma kowane zamani.
Honorable Bashir Hashim Tsano tsayayyen jagora ne kuma wakili ne na fita kunya.
Mu mata iyaye ne, mu ya kamata mu fara faɗin nagartar shugaba.
Zurmi da Shinkafi, lokaci yayi da ya kamata mu waye mu san waye shugabanmu.
Mun san yadda halin da noma yake a yankinmu.
A don haka muke kira gare ka da ka yadda ka fito takarar ɗan majalisa mai wakiltar Zurmi da kuma Shinkafi.
Honorable Bashir Hashim Tsano wakili ne na fita kunya.
Shi ya sa muka yi tankaɗe da rairaya, muka zaɓi nagartacce, muka zaɓi jajirtacce, muka kuma koma cikin sahun matasa saboda da su ake dafa-dafa.
Don ƙasa ta kai tudun na tsira.
Wakilin da zai tsaya akan al'ummarsa.
Honorable Bashir Hashim ɗaya ne tilo.
Kuma tsayayyen jagora ne.
Zurmi da Shinkafi muna da buƙatar mai fikira, mai ilimi, wanda hankalin shi ya zo daidai da zamani, da zai magance mana matsalar tsaro, ya kawo mana kiwon lafiya, ya saisaita ilimi a yankinmu.
Wakilin da zai iya tashi ya faɗi matsalolin al'ummarsa, ba wakilin da zai gum ya shiru ya kau da ido ba.
Honorable Bashir Hashim Tsano matashi ne kuma na matasa.
Bashir Hashim Tsano, kai ka cancanci wannan yabo.
Domin shi ɗin tsayayyen jagora ne.
A kai guda a an so goma. Don kai ne za ka ba mu damar yin noma a yankinmu.
Hello? Sabitu, ka kai mata?
Eh, ga ta nan ma muna tare da Umma. To, Umma gashi.
Salamu alaikum, Jibril.
Umma, ina yini?
Lafiya lau, Jibril. Ya kuke? Ya abokin naka?
Muna nan lafiya ƙalau, Umma.
Alhamdulillah, ya aikin?
Alhamdulillah, Umma. Ya gida?
A gida lafiya ƙalau, Jibril.
Da fatan dai ba wani abu.
Ba komai, Jibril, ba komai. Alhamdulillah, yaushe za ka dawo?
Ba daɗewa zan dawo insha Allah.
To Allah ya ba da sa'a. Allah ya taimaka.
Amin Umma, na gode.
To ba komai, Jibril. Ka gaida abokin naka.
Zai ji, sai an jima, Umma.
To na gode. Yauwa, na gode. To gashi.
Wai ina labari, an same ta?
Ai babu wani labarin an same ta. Yanzu haka magajiya sau 5 tana kira na a waya, ni kuma ban ɗauka ba.
Ha, Laraba, to yanzu ya za a yi kenan?
Ba shi ba ne ba matsala ta yanzu. Baki ji abin da mijinki da zai faɗa ba?
Ha, me kenan, Laraba?
Cewar da ya ga fita Sabira a fusace.
Eh, kuma haka ne.
Ba kya tunanin ta ji abin da muke tattaunawa?
Wai, kuma fa haka ne.
To me kike tunanin idan ta sanar da Malam Kamilu ko kuma ta sanar da wani? Kin ga asirin mu ya riga ya tono.
Laraba, asirin mu ai ya tono. To yanzu ya za mu yi, Laraba?
Dole yanzu in bi ta gidansu in ji ko ta ji abin da muka tattauna. Idan bata ji ba, mun tsira. Idan kuma ta ji, dole ne mu ɗau mataki akan abin.
Laraba, in Allah yadda ma bata ji ba.
To, Allah Ubangiji isa.
Amin.
Magajiya ce.
Wai ni wannan matan me take nufi da mu ne? Ta ƙyale mu mana mu ji da abin da muke ji yanzu. A'a.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi idan kin ga magajiya har ta ƙyale mu, wallahi sai mun biya ta kuɗinta. Idan ko ba mu biya ta kuɗinta ba, sai dai idan har an ga Dija. In ko ba a ga Dija ba, wallahi sai mun yi kashin kuɗinta. Ai magajiya masifa ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Caɗijan. Ai billahi lazi ƙarya take, wallahi ba zan mayar ba. Wallahi ba zan mayar ba. Na ba ta ya ka cokanta suruwanta min da ya, sannan ta ce min in mayar mata da kuɗinta, wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi idan ta sha kuɗinta ni ma ban sha shi da sauƙi ba. Caɗijan.
Ki mai da wukar. Kawai yanzu Allah Ubangiji isa a Gadija. In har ba a Gadija gobe ba, wallahi Allah sai mun mai mata da kuɗinta. Dan ba zai ciyi ba. Da kani har ke baki san jarabar magajiya ba. Magajiya tabbar kono masifa.
Ai billahi lazi duk masifa ta bata kai ni ba. Kuma idan masifa ce ita, wallahi azima ni sadaka ce maganin masifa, wallahi bata isa ba. Mu zuba mu gani, ba zan ba da kuɗin ba. Kin ga.
Magajiya ina. Ai yaƙi ce. Wallahi.
Ka san me? Wallahi yau na rasa ta ina zan fara. Ajebo ta kira ni tana nan za ta zo ta karɓi kayanta, kuma wallahi ban gama ba. Ni na ma tunanin ya za mu yi da oga ne.
Yau kai da oga biyu kenan.
Akwai matsala kaji.
Salamu alaikum. Barkanku da aiki. Barka da aiki. Ah, Yusufu, ya aiki? Lafiya, ya aikin dai? Ina Safiyanu ne?
Wallahi oga ya fita ya je ya karɓo wani kaya.
Okay.
Yau ga Jibrin, yaushe za ka fara hawa keke ne? Na ga tun zuwan ka ko almakashi ba ka taɓa riƙe.
Insha Allah kwana-kwanan nan zan fara.
Gaskiya dai oga.
To amma abin da za a yi ba, zan ɗan jira shi daga waje kafin ya ƙaraso. Bari na jira shi daga wajen.
Jibrin. Jibrin! Jibrin. Tunanin me kake na tsaya kanka amma baka san mutum ma na tsaya kanka ba?
Kai dai bari. Yaushe ka dawo?
Yanzu na dawo. Me yake damun ka ne, Jibrin?
Ina cikin damuwa, Safiyanu.
Ina zuwa, bari in ajiye wannan. To, ina jin ka.
Safiyanu, wallahi ina cikin damuwa akan yarinyar nan Dija, sannan kuma ina neman shawarar.
Ke wai Dija ta gidan magajiya?
Ita.
To ina jin ka, ba ka ce za ka je ka sata a moto ta tafi garin su ba? Ko dai ka fara santa ne?
Safiyanu, Dija tana nan bata tafi ko ina ba.
Ba ta tafi kuma?
Ƙwarai kuwa.
Ban gane tana nan ba. To motan garin su da ka ce ka je ka sa ta tafi fa?
Na yi tunanin saka ta a mota, da ta bani labarinta sai na ji ba zan iya saka ta a mota ta tafi ba. Wallahi Safiyanu, ina son Dija.
Ba za ka iya rabuwa da ita ba? To idan baka rabu da ita ba, aurenta za ka yi komi?
Haka nake tunani, Safiyanu, amma da ta bani labarin wani saurayinta na ƙauye sai na ji na ƙara kamuwa da santa. Sai na ji bana so ta tafi. Wallahi Safiyanu, bana son rabuwa da Dija.
Yanzu kai Jibrin, daga haɗuwa da yarinya a ce ka kamu da santa har ba ka so ka rabu da ita? Me yake damun ka ne?
Wallahi haka nake ji, Safiyanu. Ji nake ba zan iya rabuwa da ita ba.
So yanzu ya za ka yi da ita? Dan ka san dai ba za ka ɗauko yaren mutane ka ajiye a ɗaki ba tunda ba aure kuka yi ba, in ba dai kuma zaman daduro za ku yi ba.
A'udhu billahi. Haba Safiyanu. Wallahi azim bana yau Dija kallon haka. Kallon matata ta sunna nake mata.
Yanzu in tambaye ka, shawara kake nema akan a baka yadda za ta tafi ko kome?
Shawara nake nema a gunka ta yadda za a yi na samu soyayyarta kuma ta amince min na aure ta.
Wai Jibrin, me yake damun ka ne? Daga haɗuwa da yarinya ta rikita ta rikita ma lissafi, anya kanka ɗaya kuwa?
Safiyanu, ni ma abin da yake bani mamaki kenan. Wallahi ina ji a raina idan na rasa Dija, wallahi zan samu gagarumar matsala.
Ba komai, komai za ya shuɗe. Ba komai, komai mai wucewa. Komai nisan jefa, komai nisan jefa.
To amma ya za ka yi da ita bayan ta faɗa ma tana da wani saurayi?
Dole zan faɗa mata ƙudurina ko za ta yadda ta aure ni.
To amma hakan kaman ba daidai kai ba, tunda ta faɗa ma akwai alƙawarin auren wani a kanta. So kake ta zaɓe ka ta bar shi kenan?
Gaskiya zan so haka, saboda babu yadda zan yi ne. Allah ya jarabce ni da son yarinyar nan.
Amma wannan kuma ai son kai ne ai.
Idan ban yi haka ba, yaya zan yi, Safiyanu? Baka san yadda nake ji a cikin ƙasan zuciyata ba ne. Wallahi duk yadda zan misalta maka ba za ka fahimta ba.
Amma wannan al'amarin fa da ban mamaki. Lokaci ɗaya yarinya ta bi ta zautar da kai.
Abokina, ni ma wannan abun yana bani mamaki. Amma bana mamakin hakan kuma ta wani sigar, saboda shi haka so yake. Ɓarawon hankali ne. Idan ya kama ka, yakan gusar maka da hankalinka da tunaninka.
A ai yanzu ni balangada ne, ni shaida ne dan na gani a kanka.
Ba komai, komai za ya shuɗe. Ba komai, komai mai wucewa. Komai nisan jefa.
Bismillahirrahmanirrahim.
Inna?
Na'am.
Za ki tafi wajen baban Dijan ne?
Eh, zan je in same shi, in sanar da shi duk abin da ke faruwa.
To inna, Allah kiyaye hanya, Allah ba da sa'a.
Amin, sai na dawo.
To inna, a dawo lafiya.
Amin.
Allah sarki Dija, Allah sa kina cikin ƙoshin lafiya.
Alaikum. Salamu alaikum. Ko ba kowa a gidan ne?
Wa alaikum salam. Baba Laraba.
Sabira.
Na'am.
Inda take, ina ta tafi ne?
Ta fita yanzu.
Sabira. Ni kuwa akwai magana da nake son za mu yi da ke.
Magana kuma, Baba Laraba?
Ƙwarai da gaske.
To ina jin ki.
Dama akan Dija nake son za mu yi magana da ke.
Wani abu ya samu Dijan ne?
A'a. Ko dai kin samu labarin wani abin ya same ta.
To ai Baba Laraba, a wajen ki zan ji labarin Dija.
A wajena kuma?
Eh mana, ke kika kai ta birni kuma ke kaɗai kika san inda kika kai ta.
Ha, me kike nufi haka?
Baba Laraba, sarai fa kin san na ji abin da kuka tattauna ke da Baba Asiya akan abin da kuka yi wa Dija. Kuma wallahi Allah ba zai bar ku ba, Allah sai ya saka mata.
Me kika ji ne, Sabira? Ni dai na san Dija tana can a birni tana aikinta a cikin ƙoshin lafiya. Ha, ko ta kira ki a waya ne ta gaya miki wani abu da yake faruwa?
A'a, ba mu yi waya da ita ba. Amma idan ba damuwa ki kira min ita, in so sai mu yi magana kin sai in tabbatar da abin da ke faɗa gaskiya ne.
Sabira, ko wani hali kika ji ne Dija tana ciki?
Ki dakata haka, Baba Laraba. Na ji da kunne na inda kika kai Dija tare da haɗin bakin Baba Asiya. Kuma wallahi Allah ba zai bar ku ba, Allah sai ya saka mata.
Sabira, wai me kike zargina da shi ne haka? Ha!
Ba zargin ki nake ba, Baba Laraba. Dan zuwan ki gidan nan ya tabbatar min da abin da na ji da kunne na cewa karuwanci kuka kai Dija ke da Baba Asiya don ku samu kuɗi. Amma bari ummata ta dawo. Daga ke har Baba Asiya sai kun fito wa abban Dija da 'yarsa Dija.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Komai nisan jefa ƙasa zai dawowa. Komai nisan jefa ƙasa zai dawowa. Ina ta rayuwa mai ɗauke da damuwa. Ga ƙishin ruwa, abinci masai na yi garuwa. Me ke faruwa? Me ke faruwa? Duka rashin uwa ne ya sani cikin ɗimuwa.
Sannu da dawowa.
Yauwa, sannu.
Tun ɗazu nake jiran dawowanka, na ga baka dawo da wuri ba. Da har na ce bari in leƙa ko zan ga wani a waje.
Ya na je shago ne wajen Safiyanu.
Allah sarki, ai na zata ko wani abun ne maka shine ba za ka dawo ba.
Me yasa kike tunanin wani abu kika yi min?
A'a, ba komai. Kawai dai na ga tun lokacin da na baka labari ne sai na ga yanayinka ya canza.
Gaskiya Dija, a lokacin da kika bani labarinki, na yi sha'awan na shiga cikin rayuwarki saboda na zame miki garkuwa da zan iya kare ki daga abubuwan da suka faru da ke a baya. Sai da na yi tunanin haka kuma da kika bani labarin cewa akwai wani saurayinki a garinku wanda za ki aura, sai na ji wannan abun duk ya kau lokaci guda.
Me yasa jin ina da saurayi a garinmu wanda zan aura ya canza maka yanayi?
Gaskiya Dija, na kamu da sanki kuma na ji kamar zan iya rayuwa da ke. Daga lokacin da na ji cewa akwai wani saurayinki da za ki aura a garinku, sai na ji wannan ya zame min shamaki tsakanina da ke.
Yaya zanye ne, kuka zanyo ne, kuma mene ne ne, ƙarshe ƙarshe ne dai.
Duk kuna nan lafiya ko?
Lafiya lau.
Ya wajen Sabira?
Wallahi duk lafiya lau muke.
Ai, to alhamdulillah.
Wato malam, wata magana ce da ni mai mahimmanci.
Na'am. To Allah ya sa dai lafiya.
Eh, magana ce akan tafiyan Dija birni.
Eh.
Malam, shin ka yi bincike ka tabbatar tana cikin ƙoshin lafiya?
Ah, tana nan lafiya ƙalau wani abu. Lafiya ƙalau. Ko wani abu kika ji?
A gaskiya malam, ba zan ɓoye maka ba. Dija dai
Ba wurin aiki aka kai ta ba. Domin Sabira ta zo mun ta ce ta ji Laraba da Hasiya suna tattaunawa akan inda za a kai ta.
To ai nan fa wajen yar uwar ita Larabar aka kai ta. Tana gidanta, tana hannunta, tana karatu, tana mata aiki.
To Dija dai ba aiki suka kai ta ba. Domin Sabira ta zo mun ta faɗa mun ta ji lokacin da Hasiya da Laraba suke tattaunawa akan inda za su kai ta.
To suke tattauna me? Shi ne ce tattauna da suke inda aka kai ta, ai na gaya miki tana gidan yar uwar ita Larabar.
To malam, a zahirin gaskiya yar Khadija karuwanci aka kai ta ba aiki ba.
Karuwanci.
Haya, komai nisan jifa zai dawo.
Yawwa ma Rabiu.
Na'am.
A kafe ɗin da kake da shi, wanne ne mai sa ƙarfi da kuzari?
Shine Rizoli Cafe. Ina da Rizoli Cafe Creamer, kuma ina da normal Rizoli Cafe kagan shi. Shi ke sa kuzari da kuma karsashi.
Shi na fi buƙata. Zuba mun kofi ɗaya a leda.
An gama. Rizoli Cafe ɗaya tamkar da goma don wartsakewa, kuzari da kuma motsa.
Ne naku Abubakar Muhammad Sadiq, wanda aka fi shina Sadiq Pharmacy, mai cibiyar nan Gamji Islamic and Herbal Drugs Nigeria Limited. Wannan cibiya na ba da maganin ciwon suga wanda aka fi shina da diabetes ko hawan jini wanda aka fi shina da hypertension wanda yake shanye gefen jikin mutum. Sannan muna ba da maganin ciwon hanta wanda aka fi shina da hepatitis B ko C ko D ko E. Sannan muna ba da maganin kidney, irin kidney infection ko kidney stone ko kidney inflammation, shine ciwon koda. Sannan muna ba da maganin abin da ya shafi HIV, wanda wasu ke ganin cewa ba shi da magani, shi ma yana da magani da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ma anzalallahu min da illa anzalahu shifa. Kai hatta sihiri muna ba da maganin shi, kai hatta wannan matsala da yake hana aure AS da AS muna ba da maganin shi, kuma yana canjawa ya koma AA a yi aure bi izin ta'ala. Da dai sauran mugayen cutuka wanda lokaci ba zai bar mu ambace su ba. Wannan shine lambobin da za a same mu ko da yaushe in an kira ko a WhatsApp, insha Allah kuma magani zai samu mutum a duk inda yake a faɗin duniya.
Matasa su ne ginshiƙin al'umma a kowane ƙarni da kuma kowane zamani.
Honorable Bashir Hashim Tsano tsayayyen jagora ne kuma wakili ne na fita kunya.
Mu mata iyaye ne, mu ya kamata mu fara faɗin nagartar shugaba.
Zurmi da Shinkafi, lokaci yayi da ya kamata mu waye mu san waye shugabanmu.
Mun san yadda halin da noma yake a yankinmu.
A don haka muke kira gare ka da ka yadda ka fito takarar ɗan majalisa mai wakiltar Zurmi da kuma Shinkafi.
Honorable Bashir Hashim Tsano wakili ne na fita kunya.
Shi yasa muka yi tankaɗe da rairaya, muka zaɓi nagartacce, muka zaɓi jajirtacce, muka kuma koma cikin sahun matasa saboda da su ake dafa-dafa.
Don ƙasa ta kai tudun na tsira.
Wakilin da zai tsaya akan al'ummarsa.
Honorable Bashir Hashim ɗaya ne tilo.
Kuma tsayayyen jagora ne.
Zurmi da Shinkafi muna da buƙatar mai fikira, mai ilimi, wanda hankalin shi ya zo daidai da zamani, da zai magance mana matsalar tsaro, ya kawo mana kiwon lafiya, ya saisaita ilimi a yankinmu.
Wakilin da zai iya tashi ya faɗi matsalolin al'ummarsa, ba wakilin da zai gum ya shiru ya kau da ido ba.
Honorable Bashir Hashim Tsano matashi ne Kuma na matasa.
Bashir Hashim Tsanu, kai ka cancanci wannan yabo.
Domin shi ɗin tsayayyen jagora ne.
A kai guda a an so goma. Don kai ne za ka ba mu damar yin noma a yankinmu.
Ina 'yan uwana jama'ar Gombe.
Gombe garin bayin Allah.
Da ma jama'ar Najeriya baki ɗaya.
Yau na zo muku da wani albishir na musamman.
Lokaci yayi da za ku garzaya ku je ku ƙara yin katin zaɓen ku na dindindin.
Mu fito mu yi katin zaɓe, lokaci yayi.
Wato PVC, Permanent Voters Card.
Idan baka da katin zaɓe, tamkar baka da 'yanci ne, kuma baka da bakin magana. Da shi ake ɗora shugaba, sannan kuma da shi ake sauke shugaba.
To idan ka yarda da magana ta, maza garzaya ka je ka mallaki naka katin zaɓen da ake rijista yanzu.
Gombe garin bayin Allah ne. Katin zaɓe baya jiran kowa, lokaci gare shi, an fara yanzu, mu je mu yi katin mu.
A yanzu rijistan katin zaɓe ya fi sauƙi fiye da da. Ba sai ka wahala cikin rana ba. Shiga wayarka ka danna CVR
.inecnigeria.org
sannan ka garzaya hukumar zaɓe mafi kusa da kai domin ɗaukar hoton yatsanka. Shi kenan, da zaran ka gama za a baka.
'Yan uwana jama'ar Gombe ta Arewa, wato Gombe Kwami Funakaye.
Da mu da muke jeji muke kiwo, da al'ummar da suke cikin gari, da Fulani na karkara da na birni, da dukkanin al'ummar mutanen Gombe.
Ku mallaki katin zaɓen ku, saboda katin zaɓen ku shine muryar ku, shine ƙarfin ku.
Yi sauri ka je muryarka ta amsa amo. Katin zaɓenmu shine 'yancinmu.
Shine 'yancinku, shine makomarku.
Katin zaɓenmu shine 'yancinmu.
Wannan saƙo ne na musamman daga Garkuwa Babba Foundation ƙarƙashin jagorancin QS Muhammad Danjuma.
MM Haruna English Academy, shahararriyar makarantar nan wadda ta fice wajen koyar da ingantaccen turanci a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, suna ɗaukar ɗalibai masu son koyon karatu da rubutu, ko masu son koyon turanci, ko masu son ƙara gyara turancinsu ga maza har da mata. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yi ta online a danna www.mmharuna.com. Masu son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna, suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Ka ji turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice ba ja, su ne lamba ɗaya.
Rahama Drilling sun yi fice a aikin ruwa. Su tona borehole kana su ɗaura sola kuma. Rahama Drilling kawai mu kira su lamba ɗaya. Rahama Drilling sun yi fice a aikin ruwa. Su tona borehole kana su ɗaura sola kuma. Rahama Drilling kawai mu kira su lamba ɗaya. Mabiyan buƙata ta kwastoma a farko. Aka doron hama amma aiki da ƙarko. Su ɗaura tanki ruwa ƙasa sai ya sauko. A kira su ko ina lungu har da sako. A kira su yanzu yanzu, a maka yanzu yanzu, kyawu na ayyukansu yasa ake yaba su. Rahama Drilling masu installing sola nake bayani, kun ji ga dalilan. Rahama Drilling, Rahama Drilling sun yi fice a aikin ruwa. Su tona borehole kana su ɗaura sola kuma. Rahama Drilling kawai mu kira su lamba ɗaya.
Rahama Drilling Nigeria Limited muna nan a Bolori Plaza Sud 9, gidan madara kusa da gidan mai na NNPC akan titin zuwa Monday Market a Maiduguri, jihar Borno, Borno State.
The great Nigerian student! I want to hear! I want to vibrate! Vibrate! I want to vibrate! Vibrate! I want to talk! I want to talk!
Hooray!
Salfa mana.
Selfie!
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta murna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da yau ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ba ni da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, Sai in ji hankalina ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Doro Soap mana.
Kina so ki ce Doro Soap data?
Kwarai kuwa, Dorosoft data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Doro Swap. Doro Swap kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Doro Soap ba mu da na biyu.
Komai nisan jifa zai dawo, mu kiyaye kar mu aikata mummuna.
Komai nisan jifa zai dawo, mu kiyaye kar mu aikata mummuna.
Rabbi tabara tsare mu da dukan kunci, ko wata damuwa da za ta hana bacci. Harshe kar ya furta kalma mai ɗaci, kukan kurciya jawabi daga zuci. Rabbi halaliya muke so ga abinci, kai mana kariya da aikin ganganci. Kar hannu ya ce sai ya toni muruci, Rabbi tsare ni kar ka bar ni da mummuna. Komai nisa na jefa zai dawo, in tsuntsu ya ja ruwa kan shi ya jawo. Ba a haihuwar gyaɗa ba ta da bawo, kyan tafiya a bar gari kuma a dawo. A ruwan damuna kwari dole kawo, mai aika na ce ka dage bin sawo. Mai kwaɗayi shi yake yoye yawo, ruɗin duniyar gashi ne tsorona. Komai nisan jifa zai dawo, zai dawo. Neman aure a yau ba shi da sauƙi, da ba dan ba da na ce naki. Na yi gwagwarmaya kan neman haƙƙi, babu dare babu rana ina aiki. Tsananin rayuwa nake so ta yi sauƙi, mai mun hassada kamar ya sa taki. Banda uwa ba uba haka na taso, imani na rabo zai min rana. Mai haƙuri shi yake dacewa, mai jimiri shi yake iya kaiwa, mai sa'a ya fi mai dagewa, mai nema shi yake samowa. A haramun ba ta yin ƙosarwa, bishiyar ƙarya ko ba ta daɗewa. Wanda ka kyamata a yau wata rana, sai ka ga ya nuna maka ƙauna.